Duk da cewa akwai currency pairs ɗin da ba a yin trading ɗinsu ranar Asabar da Lahadi. To amma shi bitcoins a crypto pair ne. Za ka iya yin trading ɗin shi a tun daga ranar kai shi bai da ma wani lokaci wanda za ka ce ba za a yi trading ɗin shi ba. Ko yaushe ana yin trading ɗin shi. In dai wayarka kana da standard internet connection, kawai za ka iya shiga ka saka trade ɗinka. Misali yanzu da muke magana akan cewa yacce za ka yi buying ko selling. Yanzu bari mu shiga. Mun ce za ka danna post, za ka danna wannan quote ɗinka. Bayan ka danna quote, sai ka zaɓi wanne kake so ka yi buying ko ka yi selling. Misali mu mun ce za mu je mu danna bitcoins. Ga shi nan, wannan shine BTC USD, shine currency ɗin shi. To mun danna shi, za mu zaɓi abu na farko shine new order. Za mu danna shi. Bayan mun danna shi, zai kawo mu nan. Kuna ji? Zai kawo mu wannan abun. To abin da za mu yi shine za mu danna buy. Misali mun danna buy. Kuna gani? Bayan mun danna buy, gashi nan mun saka order, ta fara tafiya. Ta fara tafiya. To a gurguje dai wannan shine yacce za ka yi buying. In kuma selling za ka yi, sai ka ƙara komawa, ka ƙara danna, sai ka shiga nan. Kun ga kenan wannan karatun da Malam Ali ya muku kenan ya ƙara dawowa. Tunda an ce kasuwanci ne wanda ake yin shi simultaneously. Za ka iya yin abun lokaci, in aka ce abu simultaneously ya ringa tafiya lokaci guda. Kama ɗan juma da ɗan jummai. Haka to abun yake. Kamar yanzu nan ne yacce kuke gani. A nan na yi selling, a can kuma na yi buying. So kun ga kenan duk wanda analysis ɗin nawa ya tafi daidai shine zan samu riba. Kun ga kenan abun yanzu ya tafi me simultaneously. Can na yi buy, nan kuma na yi order, kuma duka akan me bitcoins USD, wannan shi ma bitcoins USD. To ku ɗan dai ƙara dai duba dai wannan dai videos ɗin, in sha Allahu za ku ƙara ganewa sosai. To shine.
Forex ba kamar crypto ba.
So kun ga kenan dalilin da ya sa kenan ake yin selling a kasuwar forex ba kamar crypto ba, in kai selling kawai shi kenan. So a nan yanzu da kuke gani currency pair ɗinmu guda biyu ne. Muna da BTC, sannan sai euro ya zo me a quote, shine USD kai, sorry, sai dala ta zo a quote ɗinmu. So a nan wajen da kuke gani a euro a BTC, ma'ana bitcoins,
Idan buy order za
bitcoins ya fi USD ƙarfi. So in buy order za ka yi, za ka siyi me? Za ka siyi bitcoins sai ka siyar da me? Dala.
Shine simultaneous.
Shine simultaneously. So wannan shine a taƙaice. Yanzu bari mu je muyi magana akan time frame. Mene shi time frame? Wato time frame. Time frame. Gashi nan dai time frame. Me time frame? Time frame shine wa'adi na kullewar kowane irin candlesticks. Wa'adi na rufewa da buɗe kowane irin candlestick, wannan shi ake kira da time frame. So time frame sun karkasu daban daban. Akwai daily, akwai weekly, akwai one hour. Kai har one second in kana amfani da system ɗin da za ta nuna ma wannan, duk za ka yi amfani da shi ka nemi entry ka shiga kasuwa. Ya danganta da kai wane irin trader ne. So a gurguje ya ake ganin shi time frame ɗin? Idan ka tashi kawai za ka danna gaban wayarka kamar haka. In ka danna zai kawo ka. So time frame ɗin kun gan su nan. Bari in zana muku wannan red abun yacce za ku fi ganin shi. Gashi nan. So wannan duka da na zana su, su ne time frame. Kamar yacce kuke gani, na farko akwai 1 minute, 5 minutes, 15, 30, 1 hour, 4 hour, daily, weekly, monthly. Dukkansu dai gasu nan. Ya danganta da kai wane irin trader ne. Idan kai scalper ne, yawanci sun fi amfani da 15 minutes.
In kai day trader ne, ka fi amfani da 1 hour zuwa dai H4. In kai daily ne, ma'ana long time trader. Duk dai in sha Allahu za mu ƙara dai bayani sosai. Wannan ɗan dai sharar fage ne muka ɗan yi yacce dai za dai ku ɗan gane. So a gurguje bari mu je abu na biyu. Abu na uku shine wannan abun da kuke gani. Kun gan shi nan. Wannan plus ɗin. Gashi nan. Kun gan shi nan, na ɗan yi round ɗin shi. So shi me amfanin shi a kasuwa? Shi zai taimaka ma ne ka gane cewa daga ina candle ya buɗe, daga ina kuma ya rufe. Ma'ana da zarar ka danna shi haka, ka ɗauko shi, ka zo ka danna shi a nan. Ka ga wannan candlestick ɗin ya buɗe a 188543.10, ya rufe a 18080.16. So shi ne amfanin shi. Za ka yi amfani da shi wajen gane wane candlestick, ina yanzu ma farashi ya kai. Misali, yanzu a ina yanzu farashi ma yake, za ka iya amfani da shi wajen gane. Yanzu misali kun ga farashi yana 18514.72. Kun gani? Kun gan shi? Za ka yi amfani da shi wajen samun wannan ɗin. Kun ga farashi yana wa daidai wajen. To akan yi amfani da shi wannan wajen gano ina wannan yake. So za mu je wannan F. Gaskiya wannan F ɗin za mu tsallake ta zuwa bidiyo na gaba saboda ta cikinta ne za ka yi amfani da za ka san yacce za ka ɗauko indicator. Za ka san yacce za ka yi amfani da indicator. A bidiyo next za mu yi bidiyo aƙalla ɗaya dai zuwa biyu haka bayani akan ita indicator da amfaninta da yacce ake saita ta. So in sha Allahu za mu yi bidiyo a kanta. Sai wannan abin mai amfani, mai kamar dala ɗin nan, gashi nan. Wannan abu da kuke gani mai kama dala, gashi nan. So shi kuma amfanin shi shine maimakon a ce wai sai ka shiga nan, ka shiga nan, ka je ka ɗauko ka yi wannan. Kawai in ka tashi kawai kana danna shi zai kawo ka currencies ɗin da kake da su, currency pairs ɗin da kake da su. Kana dannawa kamar yanzu wannan CAD CHF ɗin nan, kana danna ta, kana danna ta. Misali ina danna ta, kun ga yanzu BTC USD ya fita. Yanzu CAD CHF ita ce chart ɗin ta yake ciki. So akan yi amfani da shi ma wannan wajen samun, wajen shiga kan shi chart. Ba wai dole sai ka shiga nan ba. Wai ka zo ka danna open chart, a'a. Kawai za ka danna wannan, a sauƙaƙe zai kawo ka inda kake buƙata. Sannan sai wannan shi ma za ka yi amfani da shi wajen ganin time frame ne. Sannan sai wannan abun na gaba, gashi nan wannan shi ma mai kama dai plus, gashi nan. Shi ma za ka yi amfani da shi wajen saka order. Maimakon da kamar yacce na nuna muku cewa sai ka danna haka ka danna new order. A'a, kawai in dai kana cikin chart kawai za ka iya danna nan maimakon sai ka je ka, kawai shortcut ne dai. So wannan shine a gurguje dai ɗan abun da muka ɗan yi bayani a kai. So duk wanda yake da tambaya sai ya tambayi Malam Ali. Sai ya tambayi Malam Ali ko kuma ya tambaya a cikin group in akwai wani wanda ya fi shi gane abin da aka yi bayani sai ya ƙara mai haske sosai. Mun gode.